Masu kallon mu, assalamu alaikum. Maryam Bugata ce ga labaran Afirka a taƙaice.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shirin tsagaita wutar da aka cimma tun daren Litinin ya yi tasiri, wanda hakan alama ce da ke nuna hankula sun fara kwantawa bayan rikicin da ya ɗaiɗaita sama da mutane 36,000. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta jagoranci wata zanga-zangar nuna rashin amincewa da zargin sace ɗaruruwan mutane tare da azabtar da su a Masar. Mataimakin shugaban dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, Janar John Bayo, ya ce an samu ci gaba sosai tsakanin dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasar Congo. Jirgin sama mai amfani da hasken rana ya sauka a birnin Alkahira, inda yake gab da kammala rangadin da yake yi a duniya. Cafke mambobin ƙungiyoyin ƙwadago da na fararen hula da dama da aka yi a wani gangamin ranar Asabar a Gabon ya ƙara ingiza zanga-zangar gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Agusta.
Labaran Afirka kenan, sai an jima.